Ne wata tsohuwa ce magana tsohuwa ta ana ta wannan gudu, ana ta wannan gudu, sai ta zaburo, sai aka ta ce ya biyo ta, sai ya ce, ta ce, "Dan Allah, dan Annabi, tsohuwa ce ni, dan Allah, dan Annabi, kai mana arziki, tsohuwa ce." Sai ce, "Buɗe gindin ki in ga in tsohuwa ce ke." Ta ce, "Yau na shiga uku." Ta yi ta kuka ke, sai ta ya ɗauke ta ya yada ta ƙasa, sai ya kama zananta, ya halbe zananta, sai ya iskanci da ita, ya ji mata ciwo, tana ta kuka, tana ta kuka. Dole fa sai dai gishin bagaruwa ake mata. Yanzu haka tana nan bata warke ba. Ko jiya an zo an ce nan ba ta lahiya na motsuwa, har yanzu mace ma take. To ina son zuwa, ba na iya, tsoro nake ji.
Suna shiga, ni dama da na ji halbin bindiga sai zawo. To shi ma yana jin wannan halbin bindiga sai ya kama zawo. Sai ya ce bari ya hita ya je ya sawo magani ya sha ya bani in sha. To yana hita sai ya cin karo da su da suka halbe shi.
Ƙara kwana.
Sai kuma ina nan gida cikin zawo. Haba, ai sila kenan. In yanzu na ji ko ɗan ƙarhe ka yadda ko ɗan kwano, sai na je kewaye na yau zawo, jiki ya ta zanzana, sai in ce bindiga ce.
Banditry in Katsina State has displaced thousands from their homes. Fathers were killed, mothers raped. They have been deprived completely of their fundamental rights to live and earn a living. Banditry has affected villages, local government areas in Katsina Central and Katsina South. Families are left with no option than to seek for safe haven in areas they feel safe. But struggles with daily survival, which has deprived them of having access to basic healthcare, shelter, food, and reproductive health. Abuli.